Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a cikin naɗi, kashi na 7. Gidanki ko gidanmu? Ya mata tambaya cikin tambaya, ta yi dariya ta ce, Na san ka, in na biye ka ba zan fita ba, don haka ni na yi ciki. Ta kama hanya. To in kin gama dai ina jiran ki a nan, ya faɗa yayin da ya bi ta da kallo yana ta fara'a. Kar dai ka fita ban sani ba kuma. Ta masa martani ba ta tsaya ba, kuma ba ta juyo ba, ta shige ciki. Da annashuwa ya ɗauki masarrafin talabijin ɗin da yake gabansa ya sauya tasha. Kana ya ɗauki lemu ya juya a cikin kofin tangaran da yake gabansa ya fara sha yana kallo. Ƙaramin gida ne a unguwar talakawan birni, ginin bulon ƙasa da ƙasa da aka shafe ciki da wajensa da yumɓu, da hakan ya ƙara wa ginin inganci, sai dai babu fenti a kowane ɓangare, kamar yadda kowace ƙofa a gidan ta langa-langa ce bai ɗaya. Babu komai na jin daɗin rayuwa a ciki, banda abubuwa masu sauƙi da suka wajabta ga rayuwar ɗan adam ta yau da kullum da suka sawwaƙa. Sai dai duk da tarin buƙatu da gidan yake da shi, bai hana shi zama cikin tsafta ba. Gidan yana da ɗakuna uku, biyu madaidaita kansu ɗaya, sauran guda ɗaya ƙarami. Kowane ɗaki saman cikinsa rufe da leda a madadin silin. Akwai rufaffen dirfini, zauren dafa abinci da babu komai ciki sai marahun dutse, tukwane, kwanuka, turmi da jiƙaƙƙiyar kanwa a cikin wani ƙaramin kofi, ɗore akan ɗaya daga mitsa-mitsan tagogi huɗu na dirfinin. Banɗaki guda ne da rana kan gasa na ciki, daga sama idan ana koɗa ta. A tsakar gidan akwai bishiyar shuwaka da ta yi lafa-lafan ganyaye da ƙaramar inuwa a ƙasa, sai wata rijiya mai zurfi da bata da murfi kusa da wannan banɗakin, da wata rariya ta magudanar ruwa kusa da ita, da alama a nan suke wanke-wanke da ɗauraya. Allah ka kawo mana maganin wannan damuwar da muke ciki, Malam Adamu da suka shigo gidan, shi da Inna Laraba ya faɗa. Amin. Ni gaba ɗaya ma jikina ya yi sanyi wallahi. Malam, ban taɓa sanin haka kotu take ba sai yau. Sai nake ga kamar za a take haƙƙin yarinyar nan. In ji Inna Laraba da take tattare da damuwa sosai, daidai lokacin da suka tsaya a ƙofar ɗaki. Ba komai, Allah ya ba su ikon mata adalci. Mu dai mun san ‘yarmu ba ita ba ce, duk wanda ya tayar mana da hankali Allah ya tada nasa. Ni na rasa ma inda zan sa kaina yanzu, ko can inda suka tafi da ita za mu koma ne malam? Ta masa tambayar cikin yanayi na rashin natsuwa. Za mu je mu dubo ta, amma ba yau ba, sai gobe da safe in Allah ya kai mu. Ya faɗa mata yana jure tasa damuwa. Haka za mu bar ta a can yanzu? To me muke da ikon yi a kai Laraba? Kina ji fa alƙalin ya ce a tafi da ita a kai ta kurkuku a tsare. Ikonmu ɗaya, mu zama tare da ita cikin addu'o'inmu. Ki buɗe ɗakin ni zan fita sai na dawo. A dawo lafiya. Ya fita ya bar ta tsaye ta gagara komai. A haka Hajiya ta shigo a fujajen. Ba natsuwa, tana mai sallama ta samu Inna. Inna an gama? Ina Dijen take? Ta zura idanu akan Inna, tana neman amsa. Ina ko aka gama, yanzu haka alƙali ya tura ƙawarki kurkuku. Na shiga uku. Ta dafe ƙirji hannu biyu da zazzaro idanu waje. Kurkuku? Dije da Hajiya suna tafiya a cikin unguwarsu bayan dawowa daga makarantar sakandare, kowace sanye da inifan da jaka a bayanta. Burina in mun kammala karatu na zama malamar makaranta, in ji Hajiyayye. Me yasa? Dije ta tambaye ta. Saboda jajircewar malamai wajen bamu ilimi da tarbiyya don ganin rayuwarmu ta gobe ta inganta. Amsar Hajiyayye. Ni kuma burina na zama shahararriyar marubuciya kamar Fauziya D. Suleiman, ra'ayin Dije. Me yasa? Hajiya ta tambaya. Saboda ana warware matsalolin mutane ta hanyar rubutu. Duba ga yadda rubuce-rubucen Anti Fauziya suke faɗakarwa kuma suka ɗaukaka darajarta. Ina son wata rana ni ma na samar da gidauniya. Ke fasihiya ce kuma kina da basira. Allah ya cika mana burikanmu. Dije ta amsa da amin. Zubi da yanayinsa kaɗai za su nuna maka kasantuwarsa cali-cali. A wata sabuwar rana yana sanye da 'yar shara da doguwar jardara makamanciya ta ɗan wasan barkwanci marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro, Allah ya masa rahama ya albarkaci bayansa. Ai ni da ka ganni ba na iya bambance wari da ƙamshi. Mai fasalin nan ya faɗa wa mai gadin da suke zaune akan kujerun roba a bakin gate ɗin gidan hutun Alhaji Isa. Allah darbejiya, in ji Manu mai gadin. Ni fa ko abinci matata ta yi, ba na gane ya yi daɗi ko bai yi ba. Darbejiya ya ci gaba da faɗa. Manu ya sheƙe da dariya ya ce, Ai kai to ka huta, Kana da damar ka yi mummunar cefene. Darbejiya ya yi wata dariya mai ban dariya ya ce, "Baka da hankali, ai ni ‘'ya'yana nake ji, ba matar ba, su nake tausayawa. Yadda nake mummuna uwar mummuniya, in ba mai kyau suka ci ba, ba ganuwa za su yi ba. Kowa sai ya ce ba zai aura ya haifi taron munana ba, ni gani da ‘'ya'ya duk mata." Suka sheƙe da dariya tare. Kai wallahi Darbejiya kana da abin dariya. To ni ba matsiyaci ba ne? Yanzu da ina da kuɗi, da sun girma warwasu za a dinga yi, ana cewa kyawawan ‘'ya'ya masu hankali ‘'yan gidan mutunci. In ji Darbejiya. Manu mai gadi ya ci gaba da ƙyaƙyatawa can ya sake cewa, Allah dai ya mana arzikin nan ko na miliyan 1 ne, mu ɗan shana mu ma. Amma amin, kai Allah ya yi wa jatumarka albarka, kai ko ya barka haka inda kake. Darbejiya ya faɗa. Manu ya ɓata rai. Kaga inda za mu samu matsala da kai kuma. To so kake na juya addu'ar tata ta koma kanka, taka kuma ta koma kanta, tunda ita ta tsufa yanzu? Ya yi yunƙurin amsawa cikin fushi kenan, suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Waye ne? Manu ya tambaya a fusace yana kallon ƙofar. Tsawa ma kake yi min? Muryar wani matashi ta amsa. Ɗaukan muryar da ya yi ne ya sa ya tashi ya tafi da sauri yana faɗin, Allah ya baka haƙuri ranka daɗe, ban san kai ba ne wallahi. Ya isa ya buɗe ƙofar. Khalid ne ya shigo, ɗan gaye sanye da ƙananan kaya masu tsada, ya tsaya yana kallon Manu. Da wani ne ba ni ba duka ma zai sha ko? Khalid ya faɗa yana kallonsa. Darbejiya yana inda yake yana zaune, yana kallon su yana dariya. Ni na isa, ya ba shi amsa cikin risina. Ai ka dai san ba kowa ne yake zuwa gidan nan ba, sai wanda ya kai. Haka ne, ai haƙuri, ina cikin ɓacin rai ne wallahi. Shi ne za ka huce a kaina? Ya yi shiru bai ba shi amsa ba. To ka bi a hankali. Mutumin yana ciki? Ya sake harba wa Manu tambaya. Eh, yana ciki. A buɗe ƙofar ne ka shigo da mota? A bar ta kawai a waje, ba jimawa zan ba. Da gama faɗa ya nufi ciki kai tsaye kamar fadarsa. Manu ya koma ya zauna inda ya taso, kusa da abokin nasa da yake kallon su. Shi kuma wannan waye? Ya galla masa harara. Wannan ɗin ne baka san shi ba? Ya ja tsoka. To na taɓa ganinsa ne? In na san shi ai ba zan maka wannan tambayar ba. Manu ya kawar da kai, kana ya bashi amsa. To abokin ƙaramin Alhaji ne, ba yau kuma ya fara zuwa gidan hutun nan wajensa ba in yana nan. Jimawa kaɗan wata budurwa ta fito daga cikin gidan. Ta zo bakin ƙofa inda Manu da Darbejiya suke zaune za ta fita. Kin fito ne? Manu ya dube ta a fuska ya mata tambayar. Eh, buɗe min ƙofa zan fita. Bai ƙara cewa komai ba, ya tashi ya buɗe mata ƙaramar ƙofa ta fita. Ya koma inda yake ya zauna, ya yi shiru. Darbejiya ya dube shi da tambaya yana mamaki bayan kallon da ya ƙare wa yarinyar, kuma ya bi bayan fitar tata da kallo. Ita kuma wannan daga ina? Daga sama. Ya ba shi amsar a hasale. Ni daga sama na zo maka nan? In ji Darbejiya da ya rasa amsarsa. To daga ciki take. Ya ba shi kusan amsar da yake son ji. Wajen wa? Ya sake tambayarsa cikin son gulma. A, waye a ciki? Manu ya faɗa har yanzu bai gama sakin fuska ba. Wai na ga mutane biyu ne a cikin gidan. Shi wancan ba kana nan ya zo ya shige ba. Wajen ƙaramin Alhaji ta zo tun baka zo ba. To mai gaminta da shi ita kuwa, ko kuma shi mai gaminsa da ita da take zuwa masa ba? Ai ita take kawo kanta, kuma ba yau ta fara zuwa ba. Ta jima tana zuwa gidan nan, in yana nan lokaci-lokaci. Ka ce ana shegiya a gidan nan. Tab! Ai ni roƙona wata rana, Allah ya karkato da Alhaji ta nan wata rana. In ji Manu. Jar uban nan. Darbejiya ya faɗa ya sheƙe da dariya. Khalid zaune yake akan kujera, yayin da Hamza yake tsaye a gabansa a nagartaccen falon gidan mai yalwa. Zauna ka faɗa min abin da yarinyar nan ta zo yi wajenka cikin gidan nan. Tambaya daga bakin Khalid. Ka bari in na fito zan baka labarin gaba ɗaya. Hamza ya musanya masa amsar tambayar da wannan uzurin. Ba wani wanka, ni ka faɗa min yanzu kawai. Ba na son wata kwana-kwana ko rainin hankali. Yake maganar cikin raha. To zan ɓoye maka ne ko akwai wani sirri da baka sani ba? Ka san sirrika na, na san naka. To me a ciki? Wani abu ne zai huda tip taya bata san da shi ba? Don Allah ni zan shiga wanka. Hamza ya shige ya bar Khalid. Nan zaune yana binsa da kallo. Shege, yi ka fito, za ka yi bayani. Ina nan ina jiran ka. Khalid ya faɗa. Yana dariya kana ya shingiɗa a jikin lallausar kujera. Yana mai gyara zamansa. A kan teburin cin abinci yake yana karin kumallo da iri-irin abinci. Falon duk ya gaure da daddaɗan ƙamshi iri daban-daban da yake kaiwa har can waje, hancin mai tsaron gidan. Wai, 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 mai gadin da ke bakin ƙofa ya faɗa yana jan ƙamshi. Yau fa hajiya girkin nan nata yana buguna da yawa.
Daga hanci na har cikin hanjina, kamar ma ya fi na kullum. Allah ka bani mata irin ta ko ɗaya ce. Gaskiya a samu a fidda ni kafin maitata ta fito ta yi rawa. Bari leƙa na gani. Ya nufi cikin gidan. Wayar Barista Sa'adatu da take ajiye akan teburin ta fara ƙara. Kira ya shigo. Mijin nata da ya cako wani soyayyen ƙwai tare da dankali suyar da ake cewa chips da cokali mai yatsu zai kai bakinsa ya dakata. Cokalin yana hannunsa, ya kai ɗayan hannun na hagu, ya ɗago wayar ya duba, bai amsa ba ya ajiye, ya kai abincin baki, har kiran ya katse yana kallo, wanda a daidai lokacin ne kuma Barista Sa'adatu ta shigo falon ɗauke da flask da kofuna biyu, ta zo ta ajiye, kana ta nemi waje ta zauna, tana fuskantar sa. "MT, zaki zuba min shayin nan," ya faɗa yana ƙoƙarin sukar wani dankali tare da duba agogon hannunsa, ya yi shiga tsab da shi irin ta ma'aikatan banki. "To," ta faɗa tana kwance bakin flask ɗin, "kin ga an yi ta kiran wayarki har sau biyu kina can. Waye?" Ta tambaye shi lokacin da ta jawo kofi ɗaya tana ƙoƙarin zuba ruwan zafin. "Barista naki ne, ki kira shi ki ji," cewarsa. "Bar shi kawai, I will call back later. Da kin kira shi yanzu ai kin ji uzurinsa, na san ba zai rasa nasaba da shiga shari'ar ku ta yau ba." Ya faɗa lokacin da take sanya zuma bayan ta sa Lipton a cikin ruwan zafin. "Bar dai na sallame ka, ka tafi tukuna, kar ka makara." "To, ki haɗa naki mana ke ma." Ta ajiye masa kofin shayin ta dube shi da murmushi ta ce, "Kar ka damu da ni, sai bayan ƙarfe 1 za mu shiga. Duk da haka dai, haɗa nakin muna sha tare. Ban son ina cin abinci ba tare da ke ba." Faɗarsa yana kallon ta cikin shauƙi da nuna so. "Ka ƙarasa kawai, ai ka kusa gamawa, zan ci nawa bayan ka tafi." Yayin da ta sa shi gaba tana kallonsa cike da shauƙi ita ma. Murmushi kawai ya yi ba tare da ƙara cewa komai ba. Ya ɗauki kofin ya fara kurɓar ruwan shayin a hankali. Barista Kasim da matarsa suna tsaye da Hanifa a gabansu cikin shirin makaranta. Bayan sun gama karyawa zai fice da jakara ta yi a kafaɗarsa. "Yanzu sai na ajiye ta kenan, in kin taso daga makaranta sai ki bi ki ɗauke ta. Tunda kin ce za ki gama lectures ɗinki na yau minti 30 kafin a tashe su. Ko?" "Eh, ba matsala. To mu je ke Hanifa." Ya dubi ‘yar tasu ya faɗa, ta wuce suka fara tafiya. Asiya tana raka su. "Baki bye bye wa momi ba?" Ya tuna wa Hanifa da ke gabansa. Ta juyo ta dubi uwar tata, ta buɗe hannu ta juya shi da cewa, "Bye bye momi." Cikin fara'a ta amsa mata da, "Bye bye Hanifa na." Ita ma ta juya mata hannu. "Allah ya kiyaye min ku ya ba ku sa'a." "Amin," Barista Kasim da ke ta murmushi ya faɗa. Lokacin suka isa bakin ƙofa, suka fice, Asiya ta juyo ciki. ‘Yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da na kamfanoni manya da ƙanana suna fitowa, wasu a cikin motoci, wasu akan babura, yayin da wasu kuwa suke a cikin keke napep. Bayan mabarata da suka fito neman fi sabilillahi, masu niyyar kairi da sharri duk suka fito ƙaddamarwa a safiyar ranar. Can wajen ƙarfe 1 na rana, gandiroba suka fito da Dije daga ɗakin ta mai lamba 98 a cikin kurkukun da ta yi kwanaki na kunci, suka bata kayanta ɗin nan ƙwaya ɗaya, ta sauya da na gidan da suke jikinta, sannan suka tisa ƙeyarta suka sata a motar gidan zuwa kotu tare da rakiyar wasu daga cikinsu da makamai. Lokacin da aka ɓarke da ruwan sama bayan dawowa daga ƙaramin hutun zaman kotun da masallata suka yi sallah a cikinsa, alƙalin nan na wancan karon da ke can gaba bisa mazauninsa da jami'in ɗan sanda a bayansa, Shamsu Ɗanjuma, ya kawo ƙarshen wata shari'a ta biyu. Wasu daga mahalarta kotun da wannan shari'ar ce ta dame su suka fita, wasu ko suka ci gaba da zama don sauraren ta gaba da za a yi ta tsakanin gwamnatin jihar Bauchi da Dije. Mahalarta domin wannan shari'ar sun haɗa da lauyoyin ɓangare biyu na gwamnatin jiha da na Dije, da wakilan ƙungiyar kare haƙƙin mata ta Bauchi, da Alhaji Isa da Nasiba, da iyayen Dije Malam Adamu da Inna Laraba kenan, sai kuma shaidun lauyoyin gwamnatin jiha uku da suka haɗa da Inspector Nasir da Likita Sajida, duk suna zazzaune cikin jama'a. Wata gandiroba tana tsaye kusa da akwatin da Dije take ciki a tsaye, ta yi abin tausayi, yayin da mai shari'ar ya umarci magatakarda da ke zaune a gabansa inda ya saba zama ya karanto ƙara ta gaba. Ya buɗe wani fayil daga fayil-fayil ɗin da suke gabansa, wanda akwai irinsa a gaban alƙalin, ya miƙe ya fara karantowa kowa yana ji. A wannan zama na uku na ƙarfe 1:30 na rana na yau Litinin 21 ga watan 8 2017, wannan kotu za ta fara sauraren shaidu daga ɓangaren lauyan gwamnatin jiha. Magatakarda ya zauna bayan gama karantowar, alƙali ya dubi Barista Rashid da ke zaune kusa da abokiyar aikinsa, Barista Saratu, ya ce, "Lauyan gwamnatin jiha, ka kimtsa don fara gabatar da shaidunka?" Take Barista Rashid ya miƙe Da ƙwarin gwiwa kamar dama yana jira. Na shirya tsaf, ya mai girma mai shari'a. Shaidunka guda nawa ne? Guda uku ne, ya mai girma mai shari'a. Ya amsa cikin risinawa yana daga tsayen. Wace shaida za ka fara gabatarwa? In ji alƙalin. Inspector Nasir ne, ya mai girma mai shari'a. Kotu tana buƙatar ganin Inspector Nasir a gabanta. Su kuma sauran shaidu biyu kotu ta yi umarnin a fitar da su waje sai ta nemi ganin su. Umarnin alƙalin kenan. Barista Rashid ya zauna. Ma'aikata suka raka likita da Sajida waje. Wani jami'i ya rako Inspector Nasir ya tsaya a mumbarin bayar da shaida da aka tanada a ɓangaren hagu da wani fayil a hannunsa. Magatakarda ya miƙe ya dubi Inspector. Ka faɗa wa kotu cikakken sunanka da aikinka da kuma inda kake zama. Sunana Inspector Nasir Mustapha, ni na binciki mutuwar Aisha. Ina zaune a nan Bauchi, a tudun Salmanu. Alƙali ya dube shi. Inspector Nasir, rantsuwa za ka yi ko alƙawari? Alƙawari zan yi, ya mai shari'a. To masu saurare na, wannan littafi yana cike da rikitarwa da kuma ruɗarwa, amma idan muka ci gaba da sauraro, za mu gano wane ne ya kashe Aisha, Dije ne ko kuwa wanda ba a tsammani. Mu kasance da ku a kashi na gaba domin sauraren ci gaban labarin. Ina matuƙar godiya, kuma huta lafiya.